Na rubuta labarin Rina a Kaba, sunan labarin kenan. Na wata matashiyar mace ce da tun tana budurwa ma take irin ɗan shaye-shayen magungunan mata lokacin da auren ta ya matso. So a irin haka har ta zo ta yi amfani da maganin da ta sa a jikinta, ya zo ya affecting ɗinta, ita da mijin. Suka tashi da wani irin ƙuraje haka a jikinsu. Sunana Aisha Adam Hussaini, an haife ni a unguwar PRP, Nasarawa Local Government da ke Kanon Dabon Najeriya. Na yi karatuna daga matakin primary har zuwa NCE a nan Kano, yayin da yanzu nake ɗora digiri ɗina a FCE Kano. To, na fara rubutu tun ban fi ina JS2 ba. Lokacin ma dai ina rubutu ne a littafi, saboda lokacin ban yi girman da zan riƙe waya in iya rubutu ba. So daga baya kuma lokacin da na bayan na yi kandi na samu wayar kaina, to sai nake ɗan rubuce-rubuce. A lokacin ina tunanin 2016 to 2017, a lokacin na fara rubutu dai a media gaskiya. To, na ji farin ciki gaskiya a matsayin wacce aka ambace ni a wadda ta zo ta ɗaya, saboda gasa ce da take da maɗaukakiyar nasara, iya ba wai iya gari ne ba, duniya ce gaba ɗaya. To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai. Na rubuta labarin Rina a Kaba, sunan labarin kenan. To, takaitaccen labarin na wata matashiyar mace ce da tun tana budurwa ma take irin ɗan shaye-shayen magungunan mata lokacin da auren ta ya matso. So da ta auren ma sai kasance tana da kishiya. To don ta ja hankalin mijin, ya zama na mijin ya fi son ta sosai sama da kishiyar, duk wani abu da kishiyar za ta yi don ya ga haskenta, sai ya zamana ta fi son mijin ya karkata a kanta. Sai ta mai da wannan shaye-shayen magungunan mata wani babban jigo a zamantakewar aurensu. Ya zamana ba ta ma bambance wannan maganin mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. Duk inda ta je dai kawai burinta ita dai an ce maganin nan na mallakar miji ne, za ta yi amfani da shi, ko na sha ne ko na amfani a jiki. So a irin haka har ta zo ta yi amfani da maganin da ta sa a jikinta, ya zo ya affecting ɗinta, ita da mijin. Suka tashi da wani irin ƙuraje haka a jikinsu. Bayan sun je asibiti, shi mijin sai ya warke. Ita kuma ashe wannan abin da ta sa a cikinta yana cikin jikinta ma bai fita ba, bai narke ɗin kamar yadda aka gaya mata ba. Daga nan kuma sai irin ta fara wari haka da ruwa mai ɗoyi yana fita daga jikinta, har ta kai tsutsotsi ma sun fara fita daga jikinta. Shi mijin da take yi saboda shi sai ya kasance ma irin ya daina kwana a ɗakinta, ya guje ta, ya koma ɗakin kishiyarta. Daga ƙarshe ma kawai sai irin ya tura ta gidansa, ya ce in ta barke ta dawo gidansa. So sai ta tsinci kanta a wata iriyar rayuwa ta nadama, saboda tana tunanin, to mutumin nan da ya kawo ni gidanmu, shi saki na yayi ne? Idan ya sake ni ma, a halin da nake ciki wa zai aure ni a haka, tunda ta riɓe tana tsutsotsi? Idan kuma bai sake ta ba, da wani kuɗin ma za ta yi wa kanta magani, saboda ba su da ƙarfin da irin za a iya ɗaukan wani responsibility ɗinta da za a yi mata kamar magani a kan shi. Eh to, na samu alfanu da dama gaskiya, ko masoya da suke nuna maka kulawa da soyayya, shi ma wannan alfanu ne. Sannan uwa uba, da in ka yi rubutu ma wani bai san da kai ba, amma yanzu in ka yi rubutu ka ɗora sunanka, za a san wace ce ta yi rubutu, a masoyan da ke bibiyar ka kenan. Sai kuma fannin gasa. Fannin gasa gaskiya alhamdulillah na yi nasara a gasanni da dama. Gasar da nake alfahari da ita, akwai gasar Mun Gani a Ƙasa, wanda magoya bayan gwamnan Katsina suka sata, ta gasar Mun Gani a Ƙasa ta biyu Raɗa, na yi nasara na zo ta biyu. Sannan kuma alhamdulillah ga gasar Hikaya ta, ita ma na yi nasara. To wannan ma babban alfanu ne gaskiya da zan yi alfahari da shi. Eh to, marubuci da take burge ni gaskiya ita ce Anta Fauziya D. Suleiman. Tana matuƙar burge ni yadda take gudanar da al'amuranta da ta fannin rubuce-rubuce da wasu al'amuranta na rayuwa. Gaskiya tana burge ni sosai. Eh to, gaskiya wadda ta fara ƙarfafa ta ma a fannin rubutu ƙanwar mahaifina ce.
Da ta riƙe ni na taso a hannunta. Ta ci burin in zama marubuciya, don a lokacin ban mantawa take cewa in nayi kandi za ta ɗauke ni hannu da hannu ta kai ni gurin Fauziya D. Suleiman ta nuna min yadda zan buga littattafai. So kuma ka san kana taka, Allah yana nashi. A lokacin da na kai wani mataki, ita kuma lokacin sai Allah ya mata rasuwa. Lokacin da na fara dasa rubutuna a alƙalamina, a lokacin ita kuma ba ta raye. So wannan abin in na tuna yana taɓa min zuciya sosai gaskiya. Na samu goyon baya ta ɓangaren ta sosai. Daga baya kuma sai mahaifiyata ita ma ta bani goyon baya, amma kuma da farko mahaifina gaskiya bai fahimci abin sosai ba, dan da farko ya ɗan ƙalubalance ni ta nan fannin. To daga baya kuma da mahaifiyata ta fahimtar da shi, sai kawai ya shi ma ya goya min baya, ya haɗa ni da addu'a, ya taya ni da addu'a. Eh to, ina burin in zama marubuciyar da gaskiya duniya za ta yi alfahari da ni. Ba wai iya ƙasa ta Najeriya ba, gaba ɗaya duniya ma ta yi alfahari da Aisha Adam Hussaini. Eh to, zan iya ce musu kada su sare, kada su karaya. Duk ita ƙofar nasara da kake gani, kafin a kai ta sai an ɗan sha wata wahala. To ya zamana ko da mutum ya yi wani rubutu haka ya ga ko bai karɓu ba ko wani abu, ya jajirce. Idan ya jajirce bai karaya ba da cewar ni zan watsar da wannan abin, to nake ga ba zai kai matakin da yake buƙata ba. Saboda jajircewa wata aba ce da take da tsanani da sammatsi, kafin ka kai ta dole sai ka ɗan sha wata wahala. To amma da zarar ka kuma rintsa idonka, sai ka wayi gari a wata duniya da kake alfahari, wani naka ma ya alfahari da kai. So ina ba su shawara su jajirce, su yi aiki mai kyau, sannan kuma su zamana suna kafa alƙalaminsu akan abu.